Hassan Makeup da Sadiya Haruna na shirin ƙullawa Murja ƙullalliya. Sharfaddin ya yi zazzafan raddi kan tonon asirin da Ɗan Bello ke yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa da Sadiya Haruna suna shirin ƙullawa Murja ƙullalliya. Lalle Hassan Makeup da Sadiya Haruna ana yawan ganin faifan bidiyon su suna taimakon juna, ko kuma ce suna alaƙa da juna. Inda duk wani bidiyon da za a gudanar, Hassan Makeup zai ce Ladungo, wanda kalmar Ladungo an samo ta ne daga bakin Murja Kunya lokacin da ta zazzagi Hassan Makeup, ta ce lalle sunan uwarsa Ladungo da sauran wasu abubuwa. Wanda hakan ne ta saka ake sa ran cewa lalle haɗin kan Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup ba alheri ba ne ga Murja, domin ana ganin da yiwuwar nan da wani sati su bankaɗo mata wani ƙulliya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A ni Ladungo ina dafa maganin infection, gashi nan fa iya ta dahuwa, iya ta dahuwa, iya ta dahuwa. Kun san sai ya dahu, sai kwana 2 ma bai dahu ba, amma dai yanzu gashi ya dahu, ya dahu, ya kama jikin shi. Gashi nan fa. Ina masu infection, ina masu infection, ku zo ku sha wannan. Billahi lazi da kun sha nauya kun raba da shi hal abadan abadan abadan. Ni faɗa ya mun rana tun da he cinikin kana nake ki. Wallahi lamba ta ni mai siye nake ma magana, ba mara siye ba. Wanda bai siye kai magana, dan Allah ran bai siye mun magana, da bai siye kai magana, amma magana ba ce mai muhimmanci. Gashi na in ka sha ɗaya, billahi lazi ko ya kashe kara nawa a jikinka, in ka sha ko ya kashe kara nawa a jikinka, ka raba da shi hal abada. Sanyi ne yanzu tashi yake, damana ce yanzu tashi yake. Gashi nan ku zo ku saya. Gashi nan mai siye magana da bai siye kai yan magana. Ni Ladungu, eh, ni Ladungu. Gaskiya uwa ta Ladungo, sai a yanzu kika yi miji le ka ci kulle ya masa kayan daɗi kike. Wayyo Ladungo, ni ba mu ci gaba da jiki. Ladungo abin da na ga dama take dawa ba ci ina zamne ni dan Ladungo. Gaskiya sai a yanzu na samu uba. Wai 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 wai, he abin da ta ga dama ce ka mishi ki murza. Ladungo, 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 haba namiji ne dan kare dai a ka mishi ci to mi sunan shi? Haba da Allah, namiji ke ki zo ki shafa mai na furodi, shi zo shafa na furodi kwai lumki ce ko ina dalili. Haba wai Allah daɗi kamar da kashi. Wai daɗi, wai daɗi, wai daɗi. Ladungo, he murza kayan daɗi ke iri iri. Ladungo, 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 ke gaskiya yanzu kika yi miji. Ladungo, yanzu kika yi miji. Ke Allah ubangiji kashe ki a cikin gidanki, Allah kashe ki a cikin gidanki, Allah ubangiji ya sa ki fara aiho ta gwayyu Hassan da Usaini. Ladungo uwata. Wallahi Hassan ya fi ƙarfin maula, domin kuwa da uwar kuɗinsa wallahi. Hassan wakili ga ya musu di. Ko maula ma ai sai wanda ya kai ya kawo ake musu maula, wasu sai an musu kallon masu kuɗin ko ba su da komin komi. Ballantana Hassan idan na mata ma maula mu kai maula ce ma ake mata sai mi. Sai mi. Ni ba talaka ba ne, bari ku shin gaya muku. Ni da uwar kuɗi nake yawo tas, ni ba matsiyaci ba ne, ni mai kuɗi ne. Tunda har nake bada bashi kenan ku ai na hakan a ce mai mola. Billahi la ilaha illa huwa. Waya irin yadda uban kowa ke riƙe haka nake riƙewa tas kenan ku nashi idan kare na tamna roki. An zo an ganna a kashe nake ban mai a da ban romo. Waya irin ta Sadiya Haruna ce a gurin na 15 Pro Max ake cewa ko mice ce har guda 15 din wani 15 Pro Max, 10 Pro Max ya ce a hannuna kenan ku na ƙarshen ni in yi mola. Kuma a cikin gidan kaina nake yin bidiyo dan na zo mai ne nan garin in gaya muku. Ni ba matsiyaci ba, ni ba talaka ba ne. Ko bidiyo sai wanda daga dama zan ma bidiyo. Eh, tunda waya ta ce, sai wanda daga dama zan ma bidiyo ba isa. Alo, Hassan Beko ne dan gidan Ladungo. Eh, kai Idris mai shiryan nono. Da kai nake. Ina ji kaka shiga tsakanin da na shi da mana kawancan mu, kawancan biki da ni da ita cib da cib gashin gidan mata, amma ka zo ka raba mu. Wallahi sai na gama ka da Bashkur ya raba ka da ita kai ma. Da dai ƙawata ce, aminiya ta ce ta gurin tabgawa a jarida. Eh, kuma haka ne wallahi. Gaskiya dan taura bibi gama bai ga zama a baki dai, wallahi haka ne. To shi kenan wallahi Idris mai shirin bawan Allah, wallahi kai ka san bawan Allah shi da fike bai da faɗa ko ɗaya. Bai da faɗa ko ɗaya wallahi. Duk abin da aka mishi sai da ce ai haƙuri kai. Wallahi ke ni ko na san faɗa iya rana, faɗa ya wallahi iya rana. Ai a yanzu in ba nuna matan ba kai ma ka iya bala'i ko ba a zama lahiya da mutum. To dan jaraba ne ni da kirki in ga miki ni ne da kaina. Gaskiya ni Ladungo sharaba gare ki wallahi Allah dai ma ku Ladungo ina yarda alo ina jin ki. Alo Ladungo. Alo Ladungo.
Ashe sunan Sadiya Haruna ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunan Sadiya ne Ladingo. Sadiya, kin sha zagi ko banza. Alo? Dan Allah Ladingo, ina jin ki, menene wai? Ai billahi allazi la ilaha illa anta, ina cikin horon ciki na koma tantsame mai ciniki kullun sai na yi sha'ani, yanzu kasuwa ta buɗe min. Kyar Allah ta kiwa mutane guri ni tallar suka yi min ai. Ladingo.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Sharfaddin ya yi zazzafan raddi kan tonon asirin da ɗan Bello ke yi wa manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan. Sharfaddin dai ya bugi ƙirji inda ya yi alkukubura, sannan kuma ya yi bankaɗa. Ya kuma ɗauko wasu fayafayen bidiyoyi da aka ɗauko kan ƙananan hukumomin jihohin Kano da kuma sauran asibitoci da ba su da galihu. Wannan faifan bidiyoyi da Sharfaddin ya sa aka ɗauko ya ba da raddi ne kan abin da ɗan Bello ya ce akwai wani ɗan uwan Kwankwaso wanda shine aka bawa kwangiloli da sauransu. Wanda wannan abun ne ya saka rikici sake barkewa tsakanin 'yan Kwankwasiyya da kuma masu ra'ayin kafa jam'iyyar matasa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga nan faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku da Sharfaddin ya yi. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, a ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura, za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Wara.
Na yi mamakin jin sunayen wasu local government na ƙauye, ƙauyuka da aka ce sunansu ya faɗo cikin waɗanda gashi nan muraran ana karɓe musu naira miliyan 9 da sunan wai za a sai magani a je a raba. Kafin ka fara magana ta adawa siyasa, ka fara ɗaukar ƙafa in dai ka damu, ka je wannan ƙauyen yadda mu muka ɗauki ƙafa muka je muka bincika, kai ma ka je ka bincika ka ga halin da suke ciki kafin ka dawo kana comment ko kana bidiyo kana cewa an yi ba haka ba ko an yi daidai ko ba yi daidai ba. Wato dukkaninmu za mu yadda, zan sa muku bidiyon yanzu ku gani, za ku yadda wannan asibitin babu alaman magani, shi kansa asibitin ba a daidai yake ballantana ka fara maganan magani. Kuma wallahi duk maganin da za a baka wannan asibitin, na rantse da Allah sai ka ƙara koma wannan ciwon. Bari ku ga wannan asibitin fa, general hospitals ne irin na su Sumaila da su Wudil, wanda ni da kai ko yau muka je wucewa wani abu ya same mu, in dai gwamnati ake magana, nan ne number one inda za a kwantar da kai. Bari mu fara da asibitin Wudil ku gani general hospital ɗinsu. Wannan da kuke gani general hospital ne da yake Wudil, kuma wannan shine emergency section ɗinsu. Ko ni da kai ne muka samu wata matsala da ake buƙatar emergency, wannan wajen da kake gani nan ne za a je a kwantar da mu a cikin jihar Kano. Kuma gwamnati na sane da halin da wayannan asibitotukan suke ciki. Kalli dai wannan fa active yanzu ne ake amfani da su. Misali, ko yanzu ka je da irin wayannan kayan da robobin nan da me da su za a yi maka amfani a treating ɗinka. Kada ka ce wai tsohon waje ne da ba amfani da shi. Idan ka lura da nan wajen za ga gashi nan likita ne, ga kati nan kuna gani. Wannan ga yaro nan an kwantar da shi yanzu haka treating ɗinsa ake on emergency. Kun gani ba wuta. A irin wannan hali da asibitukan ƙauyuka suke ciki, a ce an samu wani mahaluki da sa hannu a karɓan musu kuɗi ba wai tallafa musu ba, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Magana ta domin Allah kenan. Kalli irin gadajen da suke kwanciya a kai. Kalli wannan, a ce mara lafiya ne zai zo ya kwanta, a ce a kan wannan gadon ne zaka kwanta wai baka da lafiya. Kalli wannan. To wayannan da kuke gani, billahi azim suna da kyau akan wasu ƙauyukan. Bari mu motsa wani garin. Kana shiga Sumaila, wannan motar ce za ta fara maka sannu da zuwa. To su ba ma wai irin gadajen ba, ka kalli ƙarafuna ne fa, babu ma gadon, babu ma gadon da za a ɗora mutum a irin wannan ƙarafunan dandariya. Ga ƙadangaru nan suna yawa ɗakunan da za a ce ana duba mutane saboda rashin lafiya. Wai wa'annan ne ake ɗiba kuɗaɗensu a ce za a je a raba musu magani. To wani magani za ka samu bacin asibitin ma bai da lafiya? Ku duba dai irin toilet ɗin da mace za ta shiga. Wannan shine mace za ta shiga. RI.
Nan kuma da kuke gani immunization center ne inda ake wa yara rigakafi. Gashi nan dai kuna gani, wannan shine abin da wannan ƙauyen suke da shi. Wannan a cikin Takai ne, a cikin Takai ne. Za ku iya ɗaukar ƙafa ku je ku gani. Ga kuma cikakkun kayan aiki nan na zamani kamar yadda za ku gani. Wannan su ne kayan da currently yanzu da su ake aiki.
Ga wata akwati can da kun gani kun san cewa an cika ta da magunguna da kayan tallafawa mutane na ƙauyuka saboda samun matsalar rayuwa. A haka dai za ku ga ƙauyukan duk inda ka shiga. Yanzu wannan ɗakin ku kalle shi, ku ga irin katifun da suke ake kwantar da ɗan adam. Kar ku ce fa wai ba wai na da ne an daina amfani da wajen, wallahi azim shi ne abin da suke da shi kuma shi suke amfani da shi. Idan ta kama a kwantar da kai, kai ma da kake kallon wannan bidiyon, a nan za a kwantar da kai. To yanzu fi sabilillahi, tsakaninmu da Allah da Annabi, an yi adalci a ce ana samun?
To ma sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa Hassan Makeup da Sadiya Haruna na shirin kullawa Murja kullalliya a halin yanzu, inda aka ga Hassan Makeup da Murja da kuma Sadiya Haruna da Hassan Makeup abubuwan su rincaɓe. Lalle Hassan Makeup an ga ya alakantu sosai yanzu da Sadiya Haruna, wanda hakan ne ta sa jama'a da dama suka ce lalle suna shirin kullawa Murja kullalliya. Kana kuma kun ji cewa Sharfaddin fa ya bankaɗo wasu abubuwa, inda shi ma ya bi sahun ɗan Bello ya fara cewa duk wani ɗan siyasa san makal ne, saboda haka babu gwara a cikinsu, ya kamata matasa su fito su ceci kansu da kansu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora da kuma alaman ƙararrawa. Ku huta lafiya,